Shin da gaske ne fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin magana akan ƙasar Iran? Wannan dai jawabi ya fito ne daga bakin ɗaya daga cikin malaman Shi'a. Ya karanto a cikin ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dr. Usman Giyaɗe ya warware wannan shubuha kamar da yadda za ku saurari jawaban malaman a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Akwai tambaya da aka yi ɗazu, ce to Allah ya yarda zan ba da ansa ko da a gurguje ne. Mai tambaya yana tambaya cewa wai da gaske ne ya ji ana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi maganar ƙasar Iran da bakinsa mai albarka, kuma ya faɗi za su zama masu tsanani da riko da addini da riko da imani, ko kuwa Annabi bai faɗa ba? Sai na ce to insha Allah zan ba da ansa ko da a gurguje ne a cikin karatu. Allah madaukakin sarki ya saukar da bakan damiyar sura, ita kaɗai ce cikin Alkur'ani aka kira ta da Suratu Muhammad, da wasu hukunce-hukunce da al'amura a cikin ta fanfarma fanfarma, maganganu ne manya. To a ƙarshen surar sai Allah ya yi wata aya ta ba wa sahabbai tsoro ƙwarai. Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya ce ku ga ku, yana magana da sahabbai, an kirawo ku izuwa ku ciyar dan taimakon addinin Allah, amma kuna taƙanda taƙanda, kuna rowa, cikin ku rowa suke yi, ba sa son dafawa addinin Allah yanda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya ce to wanda di yayi rowa kansa yi wa rowa. Addini yana buƙata kai rowa, to kanka kai wa rowa. Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce to kowa ya ji. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya gaburan imani, suka juya baya gaburan imani su sabon Annabi sallallahu alaihi na zamanin sa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutanen ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin ku ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan aya ta sauka, a hadisin da Ibn Hibban ya rawaice shi a sahihi, hadisi na 700 ko 7123, Hakimu a Mustadraku hadisi na 3709, Tirmidhi a Sunan hadisi na 3260, da ragowar marwaita sun rawaice shi. Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan ayar, wa in tatawallaw, in kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai canza wasu ya tafi da ku ya kawo wasu kuma ba za su zama irin ku ba. Da Annabi ya karanta ta, sahabbai sai suka ce ya Rasulullah, man haula illazina in tawallaina ustabdalu ko ustubdilu bina, ya Rasulullah, su wane ne waɗannan mutanen da idan muka juya baya gaburan dafa ma dafa wa Allah, dafa wa addinin musulunci, za a musanya su da mu, suwaye? Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ce a ruwayar akwai Sayyidina Salman al-Farisi yana kusa da shi a gefen sa haka. A ruwayar farko aka ce fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhizi Salman al-Farisi, ma'aiki sai ya taba cinyar Salman al-Farisi yayi haka, kama kaga Alaji yana kusa da ni, kaga cinyar sa kusa da ni, in zan taba shi sai Annabi sai ya taba cinyarsa. A wata ruwayar kuma aka ce mankibahu, kafaɗar sai taba ta Salman al-Farisi. Ma'aiki sai ya ce haza wa qaumuhu ko haza wa ashabuhu, wannan da mutanensa su Allah yake nufi. Su waye za a sanja mu a kawo su, a kore mu, a batar, a karar da mu, a kawo su? Annabi ya ce wannan shi wannan da mutanensa ko da abokanansa ko da 'yan ƙasarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya rantse wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke dan ikonsa, law kana dinu inda thurayya, a wata ruwa law kana dinu manudun bis surayya, da addini za a ɗauke shi a ɗebe shi daga wannan tauraron na duniya gaba ɗaya a kai shi tauraron Surayya, Da imani zai ƙare a duniya, a ce in kana son ka san imani sai ka je tauraron Surayya zaka koyo. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lana lahu ko latana lahu ko latana walahu rijalun min Farisa. Da wasu mutane daga Farisa, Iran kenan, da sai sun je sun ɗauko addinin, sun da shi, sun kafa shi. In imanin ne sai sun je sun ɗauko shi, sun zo sun kafa shi min Farisa, haka annabi ya ce da wasu ruwayoyi. To mai tambaya ya ji, tabbas annabi ya faɗi ƙasar Iran, kuma da ya tashi faɗar su ma ya faɗe su ne da wani irin yanayi. Allah ya yi maganan mutanen Iran shi ma a cikin Alkur'ani a wannan sura ta Muhammad, sun mala yakunu amsalakum, kamar sahabbai a yi musu, a tauna musu tsakuwa, a ce in ba ku yi abin da muke so ba, za mu tafi da ku mu kawo wasu, kuma ba za su zama irin ku ba. Su addinin za su ba wa ransu, su ba wa addinin dukiyarsu, su ba wa addinin rayuwarsu da komai da komai. To shi ma ma'aiki sassan ga abin da yake faɗa. To dan ka sake ganewa, da annabi ya ce law kana addinu inda Surayya, da addini yana tauraron Surayya, ina ne Surayya? Wasu taurari ne, cincirin da tauraro ne ake ce masa Surayya din. Yakan sauka wani lokaci akan burujin Thaur. Daga kaukabul ard, wannan tauraron da muke rayuwa a ciki na earth, na duniya, zuwa wancan tauraron tafiyar kilomita 440 ce ta haske, kilomita shekara 440 sana dau'iya. Daga nan in kana son ka je can sai ka shekara 440 kana gudu, kuma gudun irin tafiyar haske da duk sakan ɗaya yana cin kilomita 300,000 shi haske. To irin wannan tul saurin, to irin sa zaka yi, amma sai ka yi shekara 440 sannan zaka je tauraron Surayya saboda nisa. To annabi ya ce da addinin musulunci zai kare a duniya ya koma wannan duniyar ta tauraron Surayya, mutanen Farisa za su je su dawo da shi su inganta shi. To kaga mai tambaya sai tabbas annabi ya yi maganar Surayya, a ya take da suna Farisa, Iran. Kuma malaman hadisi kaf sun tafi akan wannan hadisi ingantacce ne. Nasiruddin al-Albani shi ma ya ce hadisi ne ingantacce wannan hadisin. Kaga musulmai ba su da ragin daka cikin hadisin. Shi yasa kullum ake faɗa wannan yaƙin da kaga suna yi, su da gaske suke. Makamai da suke tanada da gaske suke tanada, saboda Allah ya ce wa iddu lahum mastata. Babban abin da za mu yi guda ɗaya ne, mu taimaka musu da addu'a, tunda ita addu'ar rabin yaƙin ce. Mutane suna yin abin da suke, Allah kuma yana zartarwa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Abin duk da kuka yi ba ku kuka yi ba, Allah ne yake yi. Shi sa wannan ƙasa mu muna cewa gaskiya mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da kuka suna yi yau ɗin nan, masana duniya na masu nazarin kalar makaman da ake da su a duniya suna iya faɗa, duk ɓoyewarsu, duk yadda ake ƙoƙarin ɓoye wani abu na ƙasashen musulmi na cigaba, amma suna iya faɗa duniya ta ji cewa an kasa gano kalar samfuran makaman da Iran take amfani da su. Technology ya tafi ya shiga ya je inda ake so. To makamai ne kana ji yanzu ake gaya mun, sai su yi makaman su sa mai sunan sahabi ko sunan ɗa daga 'ya'yan annabi ko sunan takobin Sayyidina Ali. Kaji wani makami da suka cilla sunansa Zulkifar, Zulfiqar, Zulfiqari, takobin Sayyidina Ali. La saifa illa Zulfaqari wala fatan illa Ali. Haka annabi ya ce. Annabi ya ne masa kirari, ko annabi ne ya faɗa ko dai wata magana ban na manta, ban bi ruwayar ba, amma dai annabi ya ne wa Sayyidina Ali kirari. An ga to filin daga, to ba wata takobi kamar ta Sayyidina Ali ba. To suka yi makamin suka sa masa Zulkifar, kuma ya je yayi abin da ake so yayi. To waɗannan mutane mu yi musu addu'a jama'a, mu yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a. Ai suna addu'o'i ba ƙanana ba. Allah ya ba wa Iran nasara da ita da masu taimaka mata. Allah ya tarwatsa Isra'ila da ita da masu taimaka mata.
Wani matashi ne, la'alla ya zama na rashin sani ne ya sa ya faɗi abin da ya faɗa da irin fassarar da yi wa hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ma'anar da ya bashi. La'alla kuma ya zama na yana da wata manufa ce akan abin da ya faɗa ɗin. To kuma dai menene, akwai aya cikin Suratu Muhammad, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Farkon ayar: ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
A matashin malamin shi ma ya ce tambaya aka yi masa akan shin akwai wani hadisi da ya zo yana magana akan, wato yana magana akan Farisawa, mutanen Iran, da irin gudunmuwar da za su ba wa addini a yau wa'annan mutanen, da wata magana dai mai kama ma'anar wannan abu, wanda sai ya ɗauki wannan ayar, ya ɗauko wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ya jingina shi zuwa ga Sahih Muslim, a Sunan na Al-Imam Tirmidhi da wasu daga cikin littattafan hadisi. Sai ya zama da cewa ya ba da wata ƙura wanda wasu za su tsammanin cewa lallai wannan ayar da su mutanen Iran ake, kuma hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma da mutanen Iran yake. To wannan yasa na ga akwai muhimmanci lalle a yi bayani akan wannan matsala. Abu na farko, wannan hadisin da matashin ya karanta jingina shi zuwa ga sunan na al-Imam Tirmidhi ko al-Jami' na al-Imam Tirmidhi, asalin hadisin ma yana cikin Sahih Bukhari kuma yana cikin Sahih Muslim, duk da cewa al-Imam Tirmidhi ma ya fitar da shi da wasu daga cikin malaman hadisi. Sai dai lafazin al-Imamu Bukhari da al-Imam Muslim ya sha bamban da shi hadisin da malamin ya karanta. Ya koro wannan ayar, a ƙarshen ta Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa in tatawallaw, idan kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah Maɗaukakin sarki zai canza wasu mutanen ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan su ba za su zama irin ku ba, ba za su zama kamar ku ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya karanta wannan ayar, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da shi malamin ya karanta, sai a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka tambaye shi su waye wanda za a canza su da waɗannan, domin waɗannan da manzon Allah ke magana da su sahabbai ne, su waye za a canza su? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna Salman al-Farisi, ya nuna shi, ya ce: rijalun min ha'ula'i aw rajulun min ha'ula'i. To asalin maganar, kamar yadda na faɗa, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, yana kuma cikin Sahih Muslim, amma babu wannan ayar ta wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, babu a cikin Sahih Bukhari, babu a cikin Sahih Muslim. Asali hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun kawo shi ne ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki: wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, a cikin Suratul Jumu'a, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Allah madaukakin sarki ya ce shi Allah shine ya aiko a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya aiko manzo fil ummiyin, a cikin ummiyan mutane waɗanda ba sa rubutu, ba sa karatu mafi yawansu. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin sa, yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su littafin Allah da kuma hikimar da ya zo da ita. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, da sun kasance cikin bata bayyananne. Sai Allah ce wa akharina minhum, akwai wasu kuma daga cikinsu, lamma yalhaqu bihim, su ba su haɗu da waɗancan da manzon Allah yake karantar da su ɗin ba, wato ba su haɗu da sahabbai ba. Wa akharina minhum, akwai wasu daban, minhum, daga cikinsu, lamma yalhaqu bihim, su ba su haɗu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To ƙarƙashin wannan ayar da Imam Bukhari sai kawo hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce lokacin da wannan ayar ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka tambaye shi suwaye wa akharina minhum, suwaye waɗanda ba su zauna da sahabban ba amma Allah maɗaukakin sarki ya faɗe su.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law kana al-imanu inda Furayya, da a ce imani yana can wajen taurarin Furayya. Furayya wani wato wato wani wasu wato wata tarin sau taurari ne da ake ce da su a Furayya. Da a ce imani yana can wajen waɗancan tarin taurarin da ake ce da Furayya, lanalahu rijalun aw rajulun min haula'i. Mai riwaya yana shakka ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wasu mutane daga waɗannan, ya nuna Salmanul Farisi, ko kuma ya ce lanalahu rajulun min haula'i, da wani mutum ya samo imanin ko a can yake sama daga waɗannan mutanen, sai ya nuna Salmanul Farisi. A cikin Sahih Muslim ya ce law kana dinu inda Furayya, da a ce addini yana can wajen taurarin Furayya, la zahaba bihi rajulun min Faris, da wani mutum daga Farisa ya taho da shi, aw qala min abna'i Faris, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin 'ya'yan Faris. Wannan haka ya zo hadisin a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Riwayar al-Imam Tirmidhi wanda wancan matashin ya faɗe ta, sai dai babu wannan ayar a ciki, amma akwai abin da yake ishara zuwa ga ma'anarta. Wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka ce man haula alladhina zakarahumullah, su wane ne waɗanda Allah ya ambace su? In tawallaina, in muka juya baya, ustubdilu bina, za a canza su da mu, thumma la yakunu amsalana, ko ba za su zama kamar mu ba. Fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fakhadha Salman, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bugi cinyar Salman al-Farisi. Salman al-Farisi fa qala, sai ce hadha wa ashabuhu, yace wannan da jama'arsa, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law kana al-imanu, da a ce imani manuqan bi Thurayya, yana rataye a jikin taurarin Thurayya, latanalahu rijalun min Faris, da wasu mutane daga Faris sun kamo imanin a can. Haka al-Imamu at-Tirmidhi ya fitar da hadithin ba tare da faɗan ayar ba, amma da ishara zuwa ga ita ayar. Duk da cewa Imamu Tirmidhi shi bai ce komai akan wannan hadisin ba, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, la'alla ya inganta shi ne saboda da asali cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Amma in ba haka ba, a cikin isnadinsa akwai da'ifi wanda ba a karɓan riwayarsa, wanda ke nuna cewa hadisi ne wanda yake da rauni. Akwai Abdullahi bin Ja'far wanda da'ifi ne, kamar da Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Fathul, cikin Taqribut Tahdhib, cikin Tahdhibut Tahdhib. To ala ayi halin dai shi wancan riwaya ta al-Imam al-Bukhari da Muslim su ba su da wata ƙura, kuma ba su yi magana akan wa in tatawallau ba, sun yi magana wa akharina minhum lamma yalhaqu bihi. Na farko abin da zamu lura da shi shine shi hadisin ba yana magana akan cewa waɗanda za su zo daga Farisa sun fi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, asali kawai an faɗi sahabban Annabi da Allah maɗaukaki ya ko manzon Allah cikin su, sai kuma Allah ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, za a samu wasu mutanen ma su ba su gamu da waɗannan sahabban ba. Da haka ba abin da yake nuna cewa sun kai sahabbai, ballantana a ce ko sun fi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyu, a kalmar Faris da ta zo a cikin hadisin, shi yasa wasu suka ɗauka to tunda an ce Farisawa, an ce Faris daga Salmanul Farisi, to mutanen Faris ake nufi, mutanen Iran na yau, wanda wannan kuskure ne mai girman gaske. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da malamin zamanin Larabawa a wancan lokaci sukan faɗi lafazin alfursu, suna nufin duk wanda ba Balarabe ba, duk wanda ba Balarabe ba ana cire shi alfurs. Ma'ana kenan ana maganin cewa akwai wasu waɗanda su ba su zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna da falala, kuma su ba da daga cikin Larabawa suke ba, daga cikin Fursu suke, amma suna da girma, suna da daraja. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce shi hadisin yana magana cewa ba wai falalar mutum tana samuwa ne dan shi Balarabe bane, a'a.
Falalar mutum tana samuwa ne sababin irin girman da yake da shi wajen riko da addinin Allah tabaraka ta'ala, sawa'un balarabe ne shi ko bakin fata ne ko kuma kowane irin yare ne. Abu na biyu, a cikin wancan hadisin da al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, wanda muka ce a cikin sanadinsa akwai da'ifi, mun ce ba a kawo wannan ayar ba, amma akwai ishara zuwa gare ta. Shi yasa wasu suka ɗauka cewa a tafsirin ƙarshen ayar suratu Muhammad ne. To ko da haka ne, zai zama na cewa ai sharaɗi aka ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, in kun juya baya kuka bar bin Allah madaukakin sarki, to za a canza wasu. Kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana in sun canza, sahabban Annabi ko ba su canza ba, sun taimaki addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk inda addini ya je su suka kai shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yankin Farisa wannan da yau suke musulunci, to fa musuluncin bai je ba sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala, lokacin sahabban Annabi da tabi'ai suka kai addini wannan yankin. Ashe kaga batun ashe sun juya, ai da sun juya da ba su kai addinin wajen ba gaba ɗaya. Abu na uku, idan aka ce Faris, ba fa Faris da ake faɗa yau ita ce Faris ta jiya ba. Yankin Farisa yanki ne mai girman gaske a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kafin zuwansa. Idan aka ce Faris, to yanki ne mai yawan gaske wanda ko shakka babu Iran ɗin yau tana cikin wannan yankin na Farisa. Sannan haka nan yankin Iraki da yawa, tsakiyarta da kudancinta, wurin da ake kira shi Almada'i, duk yana cikin Farisa ta da. Haka nan har wani yanki ma na yankin Jaziratul Arab da yana ƙarƙashin Farisa ne, irin su Qatif da makamantansu. Haka nan wani yanki na ƙasar Turkiya a yau duk yana cikin Farisa a da. Haka nan irin ƙasashen su Azerbaijan da Armenia duk suna cikin yankin Farisa a da. Irin su Afghanistan da Pakistan duk suna cikin Farisa a Farisan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yanki na Asiya duk yana ciki, irin su Tajikistan, Uzbekistan duk suna cikin Farisa a da. Don haka in ana maganar Farisa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba fa ana maganar Farisan yau ba ne. Yanki ne mai faɗin gaske wanda in ka duba shi zaka ga cewa lallai abin da ya nuna cewa akwai mutane da za a yi manya-manya a wannan wurin ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yan faɗa waƙi ya tabbatar da haka. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala yace gaskiya ne abin ya faru kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da al-Imam al-Qurtubi yake wacce magana. Ba tan wata Farisin da ake magana ta yau ta yankin Iran ba, ba a san da ita ba kwata-kwata. Don haka yana magana akan cewa irin zaratan malamai na sunna da aka samu a waɗannan yankunan a tsohuwar Farisa ta da, wanda yanki ne na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Daga baya ne fa shi'anci ya cige shi. Daular Safawiyya da ta zo ita ce ta mamaye wannan yankin, ta yada shi'anci har Shi'a ta samu gindin zama a wannan lokacin. Amma da yanki ne na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya ishe ka a gane irin manya-manyan malaman da aka yi a wannan yankin. Ya ishe ka ga samu Abu Hanifa Annu'man ibn Thabit al-Kufi, babban malamin nan jagoran mazhabar Hanafiya, shi ma daga yankin Farisa yake. Ya ishe ka babban almajirinsa, wato Muhammad ibn Hassan ash-Shaybani, shi ma haka daga yankin yake, wanda shi ya rayu ne a Wasit, an haife shi a Wasit, ya rasu a Rai, wanda wannan garuruwan ma guda biyu gaba ɗaya suna cikin Iran a yau, tsohuwar wato Iran ta yanzu suna na wannan wuri. Da haka ana wannan manya-manyan malaman sunna ne da aka yi wanda za a yi a baya, ba wai yanzu waɗannan mutanen ba. Haka ne idan ka duba manya-manyan malaman hadisin duniya da aka yi, duk a yankin tsohuwar Farisa aka yi su, irin sa al-Imam Bukhari, irin sa al-Imam Muslim an-Naisaburi. Domin al-Imam Bukhari yau yankinsa yana cikin Uzbekistan ne, wanda yanki ne na Khurasan, tana cikin tsohuwar Farisa.
Haka na al-Imam Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, Naisaburi yankin Khurasan ne, tana cikin tsohuwar Farisa. Haka al-Imam Tirmidhi shi ma haka ne, yankinsa yana cikin tsohuwar Farisa. Haka Ibn Majah al-Qazwini, wanda garin Qazwini yana cikin tsohuwar Farisa ne, bal ma yana cikin ƙasar Iran ta yanzu. Haka Abu Dawud shi ma haka. A Sijistani, Sijistan tana cikin Iran ne ma a yanzu hakan nan. Haka nan idan ka kuma al-Imam Nasa'i, Turmud ita ma tana cikin yankin Farisa ne. Al-Imam Darimi, al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi, al-Imam al-Baihaqi, Ibn Khuzaima, Abu Nu'aym al-Asbahani, Ibn Hibban al-Busti, Abdurrazzaq as-San'ani, duk da cewa ana danganta shi zuwa ga San'a ƙasar Yaman, amma shi ma asalinsa daga yankin Iran ne. In ka duba manya-manyan malaman tafsirin duniya, al-Imam Tabari shine imamul mufassirina, shi ma yana cikin tsohuwar Farisa ne. Al-Imam al-Baghawi shi ma yana cikin tsohuwar Farisa. To don haka idan aka yi maganar Farisa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa Iran ake nufi ba. Da haka yanki ne mai yawan gaske, kuma ta fitar da manyan-manyan malaman hadisi, malaman Qur'ani, malaman tafsiri, malaman fiqhu, manya-manyan malamai jagorori masu karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ba zai yiwu a ce ka kalli wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wai ka ce yau Iran din yau wadda ta canza ta bar sunnar Manzon Allah, ta watsar da sunnar Manzon Allah alaihi salatu wasalam, kuma ka ce wai ita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake nufi cewa za su taimaki addini ba, bayan sun rusa addini gaba ɗaya suka yi, sun canza addinin Allah gaba ɗaya, sun da'awar cewa Alƙur'ani ma da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muharraf ne. Sahabban annabin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana da su a wannan lokacin, wai sun canza Alƙur'anin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari a duniya. Waɗanda suka musanta sunnar annabi, domin wannan hadisin ma da ake gama hujja da shi ake nema a ba su falala, su ba su yarda ma da littafin ba gaba ɗaya, ballantana su yarda da hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kan ga sun ɗauki hadisin sun kafa hujja da shi, to yanzu da yake suna kalan da ne don su nuna suna da falala, amma asali hadisin ma, littafin ma ba su yarda da shi ba, ballantana hadisin da ke cikinsa. Waɗanda suka kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kafirta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zama kullum aikin su shirka ne da ba da girma wa Sayyidina Ali irin girman Allah, da ba shi matsayin Allah tabaraka ta'ala, shine mai raba aljanna, shi ke sa mutane wuta. Balma aqidar su cewa suke yi kamar yadda Allah maɗaukaki ya ke wakilta mala'iku suna masa wasu ayyuka, akwai mala'ikan ruwa, akwai mala'ikan tsaron aljanna, akwai mala'ika tsaron wuta. To suka ce haka Allah maɗaukaki ya sa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu shine yake halittar bayi. Dan haka in aka ce halittan bayi, wai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala shi yake halittan bayi. Ta yaya zaka ce waɗannan mutanen su ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana cewa za su taimaki addini? Mutanen da suka bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yaƙi musulunci da musulmai, domin suna rusa addini tun daga asalinsa. Idan ka rushe Alƙur'ani, ka rushe sahabban annabi, ka rushe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, me kuma ya saura a cikin wannan addinin naka? Mutanen da abin da aka sani da su yau, duk wata daula ta musulunci da za a rusa da su ake haɗa baki a rusa. Ta yaya za ka ce waɗannan su manzon Allah yake nufi da cewa mutane masu imani? Don haka magana ce ko dai ta rashin sani ko kuma an yi ta ne da wata manufa. Amma lallai idan an ce Faris, ba wai ana nufin Iran ba ne. Ka fahimci Farisa da faɗinta da girmanta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake magana. Ina fata Allah madaukakin sarki ya fitar da mu. Lokaci ne na farfaganda. Dama daga cikin manufofin wannan yaƙin shine a jawo hankalin mutane zuwa ga ƙasar Iran. Su daga cikin manufofinsu shine su jawo hankalin musulman duniya zuwa gare su, su ɗauka cewa su na Allah ne, mutanen kirki ne, alhali abin da suke ɗauke da shi faɗa ne da Alƙur'ani da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa aka rusa dukkan ƙasashen musulunci da hannunsu. Iraki da su aka rusa ta. Idan har suna taimakon addini, ba za su yadda a rusa ƙasar Iraki da su ba. Idan har suna taimakon addini, ba za su yadda a rusa ƙasar Yaman da su ba. Idan har suna taimakon addini, ba za su yadda a rusa ƙasar Syria da su ba. Duk ƙasashen musulmi da ake rusawa, za ka ga cewa da hannunsu. Kai, daular musulunci, tun farkon rushewar daular musulunci a lokacin daular Abbasiya, za ka ga cewa waɗanda aka haɗa baki da su waɗannan mutanen ne, almutashayyi'una, ahlut tashayyu'u. Da su aka haɗa baki aka rusa daular musulunci, aka zubar da jinin musulmai a Bagdada. Jini yana gudana kamar ana ruwan sama, haka ya gudana a ƙasar Bagdada. Aka rusa garin gaba ɗaya, aka rusa daular. To ya za a ce waɗannan mutane su ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi? Da haka ko dai akwai mummunan manufa, ko kuma ya zama na cewa Wato ba a fahimci abin bane. Allah maɗaukaki ya tabbatar da mu akan Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.